Sai na karɓo ma haƙƙinka. Muna ganewa? To, malam, in kun tuna wannan mas'alar, mun karanta ta a Sharhu Sunna lil Muzani. A wa mallaki Allah, wanda ya gamu da Allah, bi zambin, da wani zunubi, ya jibu lahu bihin naru, wanda wuta take wajaba a kansa saboda wannan zunubi, ta'iban, yana mai tuba daga zunubin, gaira musirran alaihi, bai doge akan zunubin ba, fa inna Allah ya tubu alaihi, Allah zai karɓi tubansa. Bi ma'ana, daga cikin aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a shine sun yadda da albawa in ya tuba ya koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Wa yaqbalu taubata an ibadihi, Allah yana karɓar tuban bayinsa, wa ya'fu anis sayyi'at, kuma yana kau da kai daga kusakuran bayi. Wa mallaqiyahu, wanda ko ya gamu da Allah, wa qad uqima alaihi haddu zalika zambi, an wa qad uqima, an tsayar, alaihi, a kansa, haddu zalika zambi, haddi na wannan zunubi, fi duniya, a duniya. Ku gane, mutumin biyu ne. Wancan da muka karanta ba a yi mara haddi ba amma ya tuba, to Allah zai karɓi tubansa. Shi kuma wannan ba tuba ya ba, giya ya sha aka yi mara haddi, zina aka yi mara haddi, kisan kai aka yi masa ko aka yi kisasi, fa huwa kaffaratuhu, to wannan haddin da aka yi shine kaffarar kankarar zunubin. In yayi sha giya aka yi ma bulala, to shikenan. Ya sha giya aka yi ma bulala, to shikenan. Kama ja a fil khabari, kamar yanzu ya zo a hadisi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa mallaqiyahu, wanda kuwa ya gamu da Allah, musirran, yana mai dogewa akan zunubinsa, ghaira ta'ibin, ya ƙiya tuba, mina zunubi, daga zunubi, allati qad istawjaba biha al-uquba, wanda wannan zunubin yana wajabta Allah ya mar uquba, fa amruhu ila Allah, lamarinsa yana ga Allah. Kun gani, har yanzu laifin mutum baya tsawa ka shiga ka je kana cewa ai Allah zai kona shi, ai Allah kaza. A fa amruhu ila Allah, in sha'a azabahu, in Allah ya ga dama ya mar azaba, wa in sha'a ghafara la, in Allah ya ga dama ya yi mara gafara. Wannan a taƙaice za ka gane wato ba a shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Kai dai idan ya cuce ka kuma ba ka yafe ba, za ka iya zuwa ka yi addu'o'inka. To an malamai sun buga akan haka. Zunubin tsakanin bawa da Ubangijinsa ba a da matsala. Zunubin tsakanin bawa da ‘yan uwansa bayi, a nan ake da matsala, saboda nassoshi da suke nuna Allah fa ba zai yafe zunubin wani ba fa, sai fa in shi ya yafe, in ba haka ba fa sai ka biya. To wasu kuma suna ɗaukan nassoshi da suke nuna Allah ya zunuba jami'a, ba du aka ce ba, to har na wani ma zai yafe, ba dai biya ba ne, to zai biya shi Allah. Mun gane? Amma ni ba na goyon bayan a ringa gaya mutane wannan. A gaya musu nassoshin hadisan manzon Allah da suka ce dole sai an mayar, har akuya mai ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho, sai an wa mara ƙahon ƙaho ranar alkiyama ta rama tunkuyinta. Sannan kuma wanda ma za a gaya ma wancan ma maganar, shi ma ya saki jiki da wannan ya ringa zaluntar bayan Allah, yana nuna ma baya da hankali. Ko kai zunubin ka kai da Allah, ce ma ya dole zai yafe? Ko kai naka na kai da Allah, ce ma ya dole zai yafe?
Ka kalli ko nan ɗin ma shi kansa malam, in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara la. To ta ya za a ka karkata wajen iya sa rai ɗin, kai watsi da ɓangaren tsoro ɗin? Ba ka da tabbas. Shi mumini na gari bainal khawfi war rajani, kar ya karkata ga tsoro ya fidda rai daga rahamar Ubangiji. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah. Kar ya karkata zuwa ga rahamar Allah, baya tsoron Allah, duk abin da zai yana ganin cewa ai Allah zai yafe mana. Allah ya ce afa aminu makarallah, makircin Allah suke sakin jiki da shi, talalar da Allah yake musu. To a tsakiya ake tsaya. Wa mallaqiyahu min kafirin, wanda ya gamu da shi yana kafiri, azabahu, Allah zai mar azaba, wa lam yaghfir lahu, kuma ba zai mar gafara ba. To kun ga nan za mu haɗa bakin zare akan su Bello ko? Malam ya gaya mana a baya wanda ya bar sallah menene? Kafiri ne. Anan kuma ya gaya mana wanda ya gamu da Allah yana kafiri, Allah zai mar azaba, ba zai mar gafara ba. Matuƙar ba sa sallah to shikenan. Warrajum haqqun alaman zana, jefewa haƙƙun gaskiya ne alaman zana, ga wanda ya yi zina, wa qad uhsina, bayan ya taɓa yin aure. Karka ce ga wanda ya aure, wanda ya taɓa yin aure, don ko bai da aure, in ya taɓa yin aure ya zina sai an jefe shi. Kuma auren fa karɓaɓɓe a shari'a, wanda ya sadu da matar. An gane? Wanda ya aure fa, da ya aure an ɗaura auren an gaba yiriri ya yiriri, an je za a kai matar, sai suka ce gida ya yi kaɗan, sai ya ce to ni na fasa auren ma, na sake ta. Sai kuma ya je sai ya zina. Na? Babu jifa, ba saduwa ai a auren, bai gama zama muhsin ba ai. An gani? Amma nan fiqh ne. Wa qad uhsina iza tarafa, idan yayi i'tirafi ya ce eh na yi zina, kamar yanda aka samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya zo ya ce yayi zina, da matar da ta zo ta ce ita ma ta yi zina. Au qamat alaihi bayyana, ko aka tsayar masa da hujja, bi ma'ana shaidu, to lallai za a jefe shi. To yaya wanda kuma ba a kama shi ba ya tuba? Eh? Shikenan, shikenan. Hmm?
Shi wannan yayi tsakaninsa da Ubangiji ba wanda ya sani, sai ya zo ya ce bayyana shi zuciyarsa sai yake ganin bara ya zo a
In ya zo sai a yi mar.
Wancan fa na shiga fushi hadisi.
Wannan wata mas'ala ce khassa, saboda an zo an samu wanda suka zo ɗin suka ce wa annabin sun yi, kuma bai yi inkari ba ɗin, kuma ya tura ɗin a jefe su. Har ma akwai wanda ko mace ce ko namiji da ya ji zafin jifa ya gudu, sahabbai cika aiki suka bi shi sai da suka ƙarasa shi. Da aka gaya wa annabi ya ce da kun ƙyale shi. Wato abin da aka fi so a yi, ita shari'a tana son rayuwarka. Ko da ka yi laifin, in kafin a kama ka ba a zo an kama ka ba, kai da Allah ne, ka tuba ake so. Ba ka zo ka ce sai an kashe ka ba, ka tuba, ka ci gaba da aikin alkhairi da istighfari. Malam ya ce wa qad rajama rasulullah, tabbas manzon Allah ya yi jifa fa, annabi ya jefe. Wa qad rajamatil a'immatur rashidun, kuma sun jefe al a'immatur rashiduna, al khulafa'ur rashidun kenan. Wannan wato malam yanda ka san Imam Ahmad dan zamanin nan. Yanzu kai yanzu ka kalli a cikin mama musulmi ka ce wai za a jefe wai wanda ya taɓa aure ya zina, akwai rigim. Kaga yana raddi ya ce annabi yayi, al-khulafa'u sun yi.
Wa man intaqasa ahadan, duk wanda ya soki wani min ashabi rasulillahi, a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au abghadahu, ko yake kinsa, yake jin haushinsa, bi hadathin, saboda wani kuskure. Hadath a nan ana nufin khata, saboda wani kuskure kana minhu, da shi sahabin ya aikata. Sahabbai masumai ne? Eh, ba masumai ba ne ba, sahabbai suna laifi. Zai baka mamaki, ko kun za akwai lokacin da mata sun taso daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo yayi wata fyaɗe. Wannan wanda ya zo ya fyaɗen menene? Sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Sahabi ne, sahabi ne. Aka shiga ruɗani ma, kawai matan nan ta je ta nuna wani. Ana shirin za a je za a jefe shi a hukunta shi, wancan ya ga kai, ga wannan laifin na fyaɗe, ga kuma kisa, ya zo ya ce, ya Rasulullahi, gaskiya ni nai. To kaga bambancin su da mu, kaga bambancin su da mu. Wannan zai nuna ma ashe wancan fyaɗen da ya ma kawai sheɗan ne. Amma yanzu in mu ne, eh, ka kalla a ku kun tuna akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulallah, na samu wata mata, babu abin da ake yi da mace wanda ban yi ba, jima'i ne kawai ba mi ba. Kaga sahabi ne, kaga ba ma'asumai ba ne ashe ko suna yin laifi. Idan ba ku manta ba, sahabin da kibiya ta zo ta same shi ya mutu, ana cewa ya yi shahada, annabi ya ce kalla, ya ce na gan shi an sa mai rigar da ya sata a wuta. Kaga sahabi ne ya sata, kuma a sahabi ya mutu, saboda sata ya bata kafirtawa. Wuta kuma da zai shiga a laifin satar da ya ne zai fita daga ƙarshe. To kenan sahabbai ba me ba ne ba, ba ma'asumai ba ne, suna yin laifi. Amma me bambancin su da mu? Su laifin su kaman gyangyaɗi ne, da sun yi firgita za su da hayyacin su, su yi ƙoƙari su koma su tuba wa Allah. Haka Allah ya siffanta su a suratu Ali Imran. To duk wanda ya soki wani sahabi ko yake jin haushin wannan sahabin saboda wani kuskure kana minhu, da ya kasance daga wannan sahabi, aw zakara masawi'ahu, ko ya zauna yana ambatan laifukan wannan sahabi din, kana mubtadi'an, to dan bid'a ne, dan bid'a ne. Ka taba ganin wani ahli sunna ya zauna ya ce to lakcan nan tamu za mu yi ta ne akan laifukan sahabbai? Ko ma a ce an zo ne za mu tattauna akan cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne. Mun san ba ma'asumai ba ne, amma wannan zai zama topic ɗin tattaunawa? A'a. Kana mubtadi'an hatta yatarahama alaihim jami'a, har sai ya nema musu rahama baki ɗayansu, bi ma'ana ya so su gaba ɗaya, in an ambace su ya ce radiyallahu anhum. Wa yakunu qalbuhu lahum salima, zuciyarsa ta zama kubutacciya dangane da sahabbai, lokacin ne zai zama Ahlus sunna. To su waye masu matsala da sahabbai? Shi'a dawa. Nawasib da Ahlul Baiti suke da matsala. Duk da zaka iya makalewa a rikici da kai ka ce su ma ahlul baitin ai sahabbai ne a lokaci guda, amma dai nawasib da Ahlul Baiti suke da matsala. Wanda suke da matsala da sahabbai su ne shi'a, su ne al-khawarij, su ne al-khawarij. Wan nifaqu huwa al-kufr. Malam ya ce musulunci fa shine kafirci. Menene? Me nace ne? Subhanallahi. La'natullahi ala iblis. Wan nifaqu huwa al-kufr. Shi fa munafunci shine kafirci.
Ay yakfura billahi wa ya'budu ghayrahu. Ay yakfura billah, mutum ya kafirce da wa Allah, wa ya'budu ghayrahu, ya bauta wani Allah, wa yuzhira al-islama, amma sai ya bayyana musulunci, fil alaniya, a sarari. Mithlul munafiqina, misalin munafiqan nan, allazina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai kasance a zamanin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Me malam yake so ya gaya mana? Ta'arifi zai mana na munafunci. Shine mutum ya ƙudurce bautar wani Allah a ransa, amma ya bayyana bautar Allah a zahiri. To a yanzu ma da yawa a cikin, wallahi billahi lazimu, akwai munafukai. Akwai wa'anda wallahi boko suke bautawa. Duk abin da ya saba boko, wallahi ba daidai ba ne a wajensu. To boko wallahi suke bautawa. Akwai wa'anda Turawa suke bautawa. Duk abin da Turawa ba su yi masa signing, sun masa stamp, sun yadda daidai ba ne, ba daidai ba ne a wajensu. Akwai wanda constitution suke bautawa. Akwai wani abokinmu da ya je zai karanta shari'a a legal, yace wallahi ƙiri-ƙiri wata lecturer su mace ce ma take fifita constitution akan Qur'ani, tana cewa constitution ne fi cancanta a yi jagoranci da shi. Kuma tana zuwa ta yi sallah. Kaga munafuka ce, mulhida. Wasu kuma shehunansu suke bautawa.
Ana irin mutanen da za su cewa wai Qur'ani adalci, constitution adalci. Wannan
Ai shine wai wanda za su ce Qur'ani adalci, constitution adalci ne, shi ma wannan kafirci ne. Ai daidaita su ne. Ko ka ce constitution ɗin ya fi Ƙur'ani, ko ka ce kansu ɗaya da Ƙur'ani, wannan duk kafirci ne. Yaushe ne zai zama fasikanci? Shine sai ka ce Ƙur'ani shine daidai, constitution ba daidai ba ne, amma kai dai za ka yi da constitution ɗin, to fasikanci kenan, ba kafirci ba. Yaushe ne zai zama kuma adalci, ba kai laifi ba? Constitution kafirci ne, fasikanci ne, kuma ba zan yi amfani da shi ba. In ka ga na yi amfani da shi, fin ƙarfi na aka yi, ba yanda zan. Allah ya sa mun gane. To malam ya ce a wa ƙauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, thalathun, a siffofi, ɗabi'u guda uku, man kunna fihi, wanda ya kasance a cikinsu, fa huwa munafiq, munafiki ne. Haza ala taglizi, wannan a bisa kausasawa ne. Bi ma'ana wannan siffofin da aka faɗa, iza haddatha kadhaba, ko wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, ba a nufin wai wanda ya wannan siffofin ya zama arni. Abin da ake nuna ma munin aikin, munin aikin ya kai har a sa shi a cikin munafukai wa'anda suke arna ne. Bari na yi ma misalin da za ka gane. Kamar yanzu ne wani aka kamo shi, an yadda shi hukuncinsa ba hukuncin kisa ba ne ba, amma da aka je kulle shi sai aka sa shi a cell ɗin wa'anda za a kashe. Kaga in wani ya zo ya kalle shi zai ɗauka shi ma jiran kisa ike yi, amma kuma ba ɗan cikin wa'annan ba ne. To irin wannan ne don a nuna munin aikinsa. Idan ka zo ka kalle shi, ah, wannan ma kashe shi za a yi, sai aka ce ma a shi ai ba kashe shi za a yi ba, abinda kuma zai da shi ko wani irin laifi ya aikata. To shi ne abin da ake so a nuna. Tagliz a ya ce haza ala tagliz narwiha, za mu ringa rawaito annan hadisai kama ja'at, kamar yanda suka zo, wala nufassiruha, ba za mu tsaya mu yi bayani ba. To anan kuma mu gane wani abu: duk sanda kake karantar da mutane irin hadisan nan, wanda ya kaza munafiki ne, wanda ya kaza kafiri ne, wanda kufurin duna kufur, nifaqun duna nifaq kenan shi ma ko. Kar ka tsaya yi wa mutane bayani, kawai ka loda musu shi a haka ka bar musu. Saboda in ka zo kana ta bayani, kana ta bayani, Zai zama tsorata zan ma da Allah da manzansa suke so su yi don su bar wannan aikin, yanzu ka ma cire musu tsoron. Kawai ca aka yi wanda kaza ya kaza, kaza kafirci ne, kai ma kawai ka faɗa kaza kafirci ne, kawai ka bar shi. Shine abin da Imamu Ahmad yake faɗa. Wa qawluhu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yawwa ga misali: la tarji'u ba'di kuffaran, kar ku koma baya da baya baya na kuffaran, kuna kafirai, dullalan, batattu, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku yana kashe sashi. Yanzu wannan magana, kar ku zama kafirai bayana sashin ku yana kashe sashi, yanzu wanda ya kisa ya zama kafiri? To amma annabi ya ce, ya nuna cewa kenan in bayansa kuka koma kuna kashe sashin ku, kun abin da kuka ya menene? Kafirci. To in ka zo ba ruwanka da tsayayin bayani, a amma fa wannan ba ana nufin wai ka zama kafiri ba, a ana nufin dai kun kafircewa ni'imar Allah bayan da ya zaunar da ku lafiya, yanzu kuma kun a'a, kawai annabi ya faɗa haka, ka bar shi a haka. Saboda haka mutane, gama garin mutane za su ɗauka kai ka kashe ɗan uwanka, annabi ya ce ka zama kafiri, sai ya kame. Wannan kuma zai nuna ma ashe kuskuren wasu malamai da za ga an ɗauki matsala ana ta gujincina ta, ana ta yanyana ta, ana ta. In kuka lura za ku gani duk karatuttuka na, za ku ga littattafan malamai na dacen shekara 1800, 900, 700 ni nake karanta. Na baya-baya, littafin malami na baya-baya ni dai da na san ina karantarwa shine littafin Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. To idan kana bibiyar littafin wa'annan magabatan, za ga ba sa tsawaita magana, ba a surutu. Yanzu ba gashi mun karanta Sharhu Sunna na Muzani da ku, gashi muna karanta na Imamu Ahmad. Kuga kawai zai faɗa ma ba a to ba daidai ba ne ka ɗau mas'ala kai ta jagwalgwala ta tun ana ganewa a dina, ko kuma tun ana jinta da nauyi a raina ta. Kawai a bar yanda hadisan annabi suke. Wa mithlu, da irin hadisin annabi, izal taqal muslimani bi sayfayhima, annabi ya ce idan musulmi biyu suka yi taho mu gama, kowa da takobinsa, ana nufin kowa da makaminsa, falqatilu wal maqtulu finna, da wanda aka kashe da wanda ya kisan dan wuta ne. Kawai karanta musu hadisin, kawai ka ce haka annabi ya ce, dan wuta ne malam, dawwama zai a cikin ta kenan kaman kafirai, ka ce kawai haka annabi ya ce, alqatilu wal maqtulu finnar. Wa mithlu, da irin hadisin annabi, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi. An ce zagi kuma ba ana nufin irin namu na Hausa sai ka tattaro wata batsa ka afka ba, a'a, ana nufin kawai aibatawa. Ka zo ka ce wa musulmi gafara nan wawa ko sha sha sha, duk wannan zagi ne. To sibabul muslim, zagin musulmi, fusuqun, wannan fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙarsa ko kashe shi kuma kafirci ne. Babu ruwanka, kawai ka karanta musu haka kai tafiyarka. Wa mithlu, da kwatankwacin man qala li akhihi ya kafir, wanda ya ce da ɗan uwansa kai kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, to ɗaya daga cikinsu ya kuɓuta, ya yi nasara da samun wannan kalma ɗin. Bi ma'ana, in ɗaya ice da ɗaya ya kafir, ko dai wanda aka ce kafirin kafirin ne ta tafi gurinsa, ko kuma wanda ya ce mar kafirin ƙarya yake ta dawo gurinsa. Haka kawai annabi ya ce, ba ruwanmu. Wa mithlu, da irin kufurun billahi tabarru'un min nasabin wa in daqqa. Kufurun billahi, kafircewa Allah ne, tabarru'un min nasabin, barranta daga tsatsanka, daga nasabarka, wa in daqqa, kota ta yi nisa.
Aka bincika, aka bincika, aka bincika, aka bincika, ashe kakanka wajen na 31 su suke wa Tsumburbura hidima. Suka ce, "A ni wallahi ba kakana ba ne." To shi ne kufurin billahi, kafircewa Allah ne. Tabarru'un min nasabin, ka kafircewa nasabar ka, wa in dakka, koda nasabar ta yi nisa can, kawai nasabar ka ce, nasabar ka ce. Wa nahwu hazihi al ahadith, da ire-iren waɗannan hadisai ɗin, mimma qad sahha, waɗanda sun inganta, wa hufiza, kuma aka haddace su, aka kiyaye su, fa inna nusallimu lahu, mu fa muna sallamawa mu miƙa wuya ga waɗannan hadisai. Wa in lam na'lam tafsiraha, wa in lam na'lam, ko da ba mu san tafsiraha, bayanin waɗannan hadisai ba, ko ba mu san bayanin su ba, mu muna miƙa wuya. Wala na takallamu fiha, ba ma tsayawa mi magana a cikinsu. Wala nujadilu fiha, ba ma jayayya da musu a cikinsu. Wala nufassiru hadhihi al-ahadisa, ba ma tafsiri, ba ma bayanin irin waɗannan hadisai, illa mithla ma ja'at, sai kawai a yanda ta zo a haka, a yanda suka zo haka muke faɗa su. La narudduha, ba ma juyar da su, illa bi a haƙƙa minha, sai da hadisan da suka fi su cancanta a aiki da su. An gane? An gane? Wal jannatu wan naru makhluqatani, da wuta da aljanna makhluqatani, ababan halitta ne, a yanzu ɗin nan an halicce su. Ana yi mana bayani, akwai 'yan bid'ar da suke cewa a yanzu ɗin nan ba wuta ba aljanna, ba a halicce su ba ko? Yawwa. To daga inda zaka je ka ga wannan mas'alar, ɗalibi ya je ya samu wannan littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na Ibn al-Qayyim. Nawa? Na Ibn al-Qayyim. Wannan dai magana ne akan aljanna da waye da waye da wuta, to ka je ka samu Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Ga littafin da nace ku tuna mun, kuka ki tuna mun. Yawmun fil Janna. Shi ma wannan in dai magana ne akan aljanna. Ina jin an gane. Kaga wani ma, amma wani matattakala aka yi ma. Sai dai abin da ya kamata suka manta kuma akan matattakalar, ya kamata su sa kaya da kwalabi, dan sai an wahala ake hawa. Ya tattauna a cikin wannan akan aljanna. Kaga nan ina buɗowa Turbatul Janna, wai yaya ƙasar ma aljannan take ne? Uyunul Janna, kogunan aljanna yaya suke ne? Ashgarul jannati wa basatinaha, bishiyun aljanna da lambukan aljanna yaya ne? Za a tattauna su daga alkitabu was sunna. Wasfu ba'd shajaril jannati, siffar wasu daga cikin abin nan ɗin aljanna, ‘'yan matan aljanna duk a ciki ga marasa aure. Ya tattauna akan sahabbai ma da aka yi wa alkawari da aljanna. Yawmun fil Janna na Mahmud al-Misri Abu Ammar. Na san da wuya ku same shi a kasuwa, irin waɗannan littafan da wuya in suka ƙare a ƙara kawo su, saboda su masu littattafan mu kasuwanci suke, suna kawo littafin da ake nema ne. Amma littafi irin wannan yawanci ba a ma san shi ba, ballantana a zo neman sa. Amma ka taɓa zuwa neman Riyadu Salihin babu, Bulugul Marami babu, Umdatul Ahkam, Arba'una Hadisin Nawawi, duk za ka samu, saboda kaya ne da an san su ana nema, su kuma kasuwanci suke yi. Yawmun fil Janna. Shi yasa kuma nake gaya muku ko ku ringa siyan littafi. Yanzu kun gani ma da na gani da ban siya ba, ya kake gani? Nawa na siye shi? ₦700. ₦700 na siye shi, yau shekararsa 11. 5,000 kuma? Na ɗaga kamar wannan a Darul Umma 25,000.
Wannan Kitabu Hajjatul Wada na Ibn Hazmin ɗin da kaɗan in ma ya ɗara wannan ya kai shi ₦25,000.
Suna duba suna littafi.
Eh, suna duba mai littafi, ana duba kamfani, ana duba takadda, ana duba aiki. Wannan ne yake ba littafi daraja. Takaddar, in kana so ka gane takadda mai kyau, kana ɗaga littafi in ka ji shi ba nauyi, takaddar banza ce. Shi yasa duk littafin Daru Ibn Hazmin zaka ji littafinsa yana da nauyi saboda takaddarsu, wannan milik kala ɗin takadda ce mai kyau. Na ɗaya kenan. Na biyu, kwalitin aikin yana ƙara sa masa tsada. Na uku, malamin da ya aikin yana sa littafi tsada. Na huɗu, aikin da aka yi wa littafin yana sa littafi mai tsada. Na je Darul Umma, na ga wani Sunan Tirmidhi mujalladi 3. Nawa mujalladi 3? Suka ce ₦70,000. Na ce, haba wani, mujalladi 3 ne ba? Ice a baka ga abin da yake jiki ba. Na ce, abin da yake jiki na me? Yace malaman da suka yi mara aiki. Yana sa littafi ya tsada. Sannan matba'a, maktabar ina ne suka buga littafi, kamfanin, yana sa littafi ya yi tsada. To kuma ma dala ma tana sa shi ya yi tsada.
Mataki mataki.
Eh?
Mataki.
Wajen me?
Daban-daban.
Ayyuka wane iri?
Maɗaba'ar da suke bugawa daban, ai wanda zai yi aikin daban.
A'a, kowane matba'a suna da malaman da suke musu aiki na takhriji da sauransu. Ka gane? Wani wata kuma matba'ar malamin ya yi aikinsa ne ya kawo musu su buga ma. Amma galiban dai duk matba'a suna da malaminsu. Malam wani yana wa littattafan matba'a kaza aiki. Malam wani yana wa matba'a kaza aiki. Amma ga kamar yadda na gaya ma, akwai malaman da kuma su ba wai matba'ar suke wa aiki ba, kawai aikin su suke, kamar Shu'aibul Arnaut. Ka gane? Wal jannatu wan naru makhluqatani, da wuta da aljanna an halicce su. Wa qad khuliqata kama jaa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas an halicce su kamar yadda ya zo daga wajen manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ya ce, dakhaltul janna, ice ni na shiga aljanna, fara'aitu qasran, sai na ga wani gidan bene. Lokacin da yake ba da labari da ya ga gidan Sayyidina Umar, ice na shiga aljanna sai na ga wani gidan bene, sai na ga wasu 'yan mata kuyangi suna kai komo a farfajiyar gidan, sai zan je na leƙa, sai na tuna kishi ne da kai ya Umar. Annabi ya fashe da an Umar ya fashe da kuka, ya ce, ya Rasulullahi, kuma kai zan wa kishi? To kaga tunda annabi ya ce ya leƙa aljannan, kenan an halicce ta, ko ba haka ba ne? Yawwa.